Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Bakandamiyar Gumurzu kashi na 5, littafin Umar Abdulhadi Mati, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta da ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Cikin murya mai amo Sarki Alkasim ya ci gaba da magana, "Haƙiƙa ka ha'ince mu, ka yaudare mu, kuma ka cika hatsabibi a duniyar tsatsuba, tunda har ka iya ɓoye wa madubban tsafinmu al'amuranka, duk da cewa kowannenmu ya taka wa matsayin da sai dai Allah ya isa a duniyar tsatsuba. Haƙiƙa ka yi wasa da hankalinmu, tunda har kake ƙoƙarin amfani da mu wajen cikar burinka. A gefe ɗaya kuma ka bar wa kanka abin kunya, tunda ba za ka iya fita ka yi karo da maza ba domin cikan burinka kamar yadda kowane sarki mai cikakken iko da tsagwaron jarumta da bajinta yake yi. Sai ka ɓullo ta hanyar yaudara da zamba. Haƙiƙa ka ɓullo wa kanka aikin da zai sanadiyyar tarwatsewar birninka. Na tsani yaudara da mayaudari, ba na zamba, domin wannan hanya ce ta mutanen da ke da rauni. Don haka dan dai ba a ƙwace wa yaro garma, idan yaro ya ce zai haɗiye gatari sai a sakan masa ƙauta. Don haka wannan yaƙi bai shafe ni ba, amma a cikin ku kai da aljani, duk wanda ya ce zai taɓa jama'ata ko zai shiga gabana, ina rantsuwa da izzata da buwayan mulkina sai na kawar da shi a yanzu. Zan ɗauki mutane na mu bar maka ƙasarka." Yana zuwa nan a zancensa sai ya tafa hannayensa. Yin hakan ke da wuya sai wani farin hayaƙi ya zagaye shi da tsirarun dakarun da ke tare da shi. Hayaƙin na yayewa aka neme su aka rasa, kamar ba su taɓa bayyana ba. Ganin haka ya sa Sarki Lafaru, Sarki Maharaz da Sarki Dijalu, Shamharu da shauran sarakunan da suka halarci wannan gasa da hamshakan matsafa da shauran shahararrun jarumai wanda suka halarci wannan gasa suka fara haɗa kayansu suna fita daga filin gasar kada shafi ta shafe su. Cikin sa'o'i kaɗan filin gasar ya rore, ya kasance sauran kusan rabin mutanen da suka halarci wannan gasa sun fita daga filin sun kama gabansu. Mafiya yawan waɗanda suka rage sun fito ne daga jinsin dodanni da aljannu. Waɗanda suka rage na daga jinsin mutane su ne mutanen birnin Ruma, wanda ba za su iya tafiya su bar sarkinsu ba. Hakan na faruwa sai Sarki Nawwal ya tafa hannayensa kamar wasa, sai ƙaran tafi ya fara fitar da amo mai ƙarfi wanda ya karaɗe dukkan filin gasar, kai har da ma cikin birnin Ruma da ƙauyukan da ke zagaye da shi. Duk ɗan asalin birnin Ruma da ya ji wannan ƙara, nan take zai miƙe cikin kaɗuwa da gaggawa ya fara shirin yaƙi, domin wannan alama ce daga sarkinsu mai nuna cewa gari ba lafiya, an kawo musu hari. Kafin ka ce kwabo, tuni jarumai maza da mata sun fara ɓuɓɓugowa daga dukkan birane da ƙauyukan da ke zagaye da birnin Roma, suna masu tunkaran wannan fili na gasa. Dakaru ne tunjim cikin baƙar shigar yaƙi mai tsoratar da ƙananan jarumai, ɓuɓɓugowa suke daga kowane sassa na birnin Roma, yayin da za ka ga wasu tawaga-tawaga suna ɓullowa daga dazuzzukan da ke kewaye da birnin Roma. Kowannensu babu inda yake tunkara sai wannan ƙaton filin gasan da ke bayan gari. Sai dai duk wanda ya tunkari wannan fili, yana isa bakin ƙofar shiga filin sai ya ja tunga ya ƙame. Haka dakaru suka yi ta zuwa suna masu jeranta kawunansu sahu-sahu kamar ba za su ƙare ba. Bayan 'yan daƙiƙu lokacin kowa ya halatta, kamar aljani sai gashi ya bayyana a gaban wannan haɗaɗɗiyar baƙar runduna. Wannan ne dalilin da ya sa kowa da ke cikin wannan runduna shiga taitayinsa haɗe da gyara tsayuwarsa. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa ya cika gagarbadau, kuma hamshakin sadauki ne mai dakawa maza gumba, ƙato ne lamba ɗaya, gaba ɗayan jikinsa a murɗe yake yadda ka san an jera masa duwatsu tinjim yake cikin silke baƙin ƙarfe, ƙwayar idonsa kaɗai ake gani, wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasan ya cika jangwarzo, kuma tsohon mayaƙi wanda ya ga jiya kuma ya ga yau. Ƙaujininsa kaɗai ya isa ya sa ƙaramin jarumi sakin fitsari a wando. Sarkin yaƙi Farham kenan, uba ga Sadaukiya. Kafin ya fara zagaye rundunarsa, yana mai nazarin dakarun da ke cikinta, wanda kowannensu ka dube shi za a gangar jikinsa cike take da ƙarsashi haɗe da zummar yaƙi, idanunsu kuwa cike suke falla kafiya haɗe da tsantsar kishin birninsu da sarkinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba sarkin yaƙi ya fara magana cikin murya mai amo ta yadda duk wanda ke cikin wannan runduna zai ji abin da yake faɗa. Ya ku dakaru kuma garkuwar birnin Ruma, kamar yadda kowanne daga cikinku ya sami saƙo ya sani, saƙo ya iso mana daga sarkinmu mai adalci cewa akwai bala'in da ke shirin auka wannan birni namu, wanda idan har ba mu da gaske ba to lokacin rushewar wannan daula tamu ta Roma na gab da zuwa. Duk da.
Ba na ƙoƙanto a kanku, ya zama wajibi mu zage dantse sosai domin kare sarkinmu, birninmu, matanmu gami da 'ya'yanmu haɗe da dukiyoyinmu. Don haka wannan yaƙi yaƙi ne mai taken a mutu ko a yi rai, don haka ba gudu ba ja da baya. Sannan babu karaya, babu abin da zai tsaida wannan faɗa bace, babu abin da zai tsaida mu face nasara ko mutuwa. Don haka jininmu da rayuwarmu duk na masarautarmu ne. Yana zuwa nan ya ɗaga takobinsa ya jijjiga. Wannan ne dalilin da ya sa dukkan dakarun da ke wannan runduna su ma suka haɗa baki haɗe da ɗage murya da ƙarfi, suna masu maimaita kalaman sarkin yaƙi na ƙarshe, jininmu da rayukanmu duk na masarautarmu ne. Cikin murya mai amo mayaƙan birnin Roma suka ƙara faɗin, jininmu da rayukanmu duk na masarautarmu ne, suna masu ɗaga makamansu haɗe da jijjiga su. Sautin muryarsu ya watsu zuwa birane da ƙauyukan da ke zagaye da birnin Roma. Kafin sarkin yaƙi Farha ya ɗaga zabgegiyar takobinsa ya nuna ƙaton filin gasar da ke gabansu, nan take ga baki ɗaya mayaƙan suka nufi filin gasar da gudu suna masu ihu. Wasu daga cikinsu suna jan makamansu na yaƙi a ƙasa. Wannan ne dalilin da ya sa wata dunƙulalliyar ƙura wanda idan har ka hango su daga nesa sai kai zaton duniya ce za ta tashi. A cikin filin gasar kuwa, abin da zai baka mamaki idan na ce gabaki ɗaya mutanen da ke wannan fili sun rabu kashi biyu. Kashi na farko rundunar aljani Fargam, wanda a yanzu Sadauki Salka da jama'arsa sun haɗe da su. Sannan uwa uba jama'ar aljannu magoya bayan aljina Zabariya su ma sun haɗe da su. Ga jama'ar dodanni 'yan uwan Dodo Alkus da Zalkim. Haƙiƙa kowa ya gansu a wannan lokaci idan bai cika jarumi kuma sadauki ba, nan da nan zai tsule da gudawa. Sarki Nawwar ne tsaye idanunsa kafe suke akan sadaukin aljani Fargam, yana nazarinsa da kuma rundunarsa wadda ta haɗa jinsin mutane, aljannu, dodanni. Haƙiƙa ya sani karo da aljani Fargam ma kanshi ba zai masa daɗi ba, barantana ya samu haɗin kan waɗannan hadabiban dodanni da aljannu da mutane. Tabbas karo da maza ba daɗi, amma ko da za a mutu sai na idda cika burina, cewar Sarki Nawwar. Nan da nan tsirarrun sadaukan da suka zagaye shi uku a gaba uku a baya suka gyara makamansu haɗe da shirin ko ta kwana. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan sun cika sadaukai kuma tsabibai wanda suka jima ana damawa da su a birnin sadaukai. Idanuwansu cike suke da kafiya, babu alamun tsoron mutuwa a tare da su. A shirye suke da su ba da rayukansu wajen kare martabar sarkinsu da rayuwarsu. A gefen daman Sarki Nawar Basadaukiya ce ta ja tunga yadda ka san ba ita bace a galabaice ba ɗazu. Hannunta riƙe yake da wata zabgegiyar takobi. A hagun ɗin Sarki Nawar babban bokansa ne shi ma ya ja tunga, jikinsa jirgin yake da layu da kambuna, kana kallon sa ka san shi ma ya fito ne da shirin ayi ta ƙare. Ana cikin kallon kallon ne sai aka ji ƙasa ta fara motsawa, wata baƙar ƙura ta tunkaro wannan fili na gasa. Yayin da ƙurar ta iso tana bajewa, sai ga su sarkin yaƙi Farha ta haɗaɗɗiyar rundunar mutanen birnin Ruma. Bayyanar su ke da wuya aljani Fargam ya kwarara wata uwar kururuwa haɗe da umartar mayaƙansa su afka wa rundunar Sarki Nawwar. Nan take suka buɗe bakunansu haɗe da kwara wata uwar kururuwa. Iskar fuka-fukin baƙaƙen aljannu da kururuwarsu, gurnanin dodanni da kururuwar mutane, waɗannan abubuwa su ne suka ba da babban gudunmawa wajen sanya ƙasa girgiza haɗe da raurawa, inda ginin babban filin gasar ya rinƙa zabtarewa yana faɗawa mutane suna halaka. Ganin haka ne yasa Sarki Nawwal ya ƙara fusata da hasala, nan take dakawa mayaƙansa tsawa da su auka wa su aljani Fargam. Nan kuwa kowannensu ya zara takobi haɗe da kwaɗa uwar kururuwa gami da falfalawa da azababben gudu. Ƙarar haɗuwar waɗannan rundunoni guda biyu ne ya sa ƙasa ta ƙara girgiza haɗe da raurawa fiye da yadda ta yi da farko, wanda hakan ya sa shauran katangu da garin da suke tsaye idda faɗuwa. Ana haɗuwa aka kaure da azababben yaƙi mai tada hankalin mai kallo, inda aljannu suka ringa shawagi a sama, wasu suna feshin wuta ga mutanen Sarki Nawwar suna babbake su, wasu gwagwabtar mutane suke suna yin sama da su suna yin falla-falla da sassan jikin mutum su watso shi ƙasa. Su kuwa dodanni wani irin kisa suka rinka yi wa mutanen Sarki Nawwar, domin faratansu suke yi wa mutane filla-filla. Haka shi ma Sadauki Salka da Sadauki Saljam su ma ba a bar su a baya ba, domin yadda ka san guguwar annoba haka suke da gargazar dakarun Sarki Nawwar, su banke wasu, su make wasu, su soke wasu. Haƙiƙa a wannan ranar ne Sadauki Salka ya ƙara nuna kansa cewa shi cikakken haɗabibi ne.
Domin idan sadaukai suka yanyame shi ya ga suna ƙoƙarin ɓata masa lokaci, sai dai kawai kaga ya jimƙe hannunsa ya naushi ƙasa da shi. Nan take wata iska mai haɗe da koriyar wuta da tarwatsa sadaukan, wanda duk mai guntun tsautsayin da wannan iska ta taɓa nan take zai raɓarɓashe ya zama toka, ya bi ƙurar da ke tashi a wannan fili. Aljani Zarma ruwan bala'i kuwa a wannan ranar ne ta amsa sunanta na ruwan bala'i, domin sama ta tashi ta tsaya akan iska tana ɗaga hannunta sama. Nan take wani jan hadari ya bayyana mai cakuɗe da wata baƙar walƙiya. Ba a jima ba wannan hadari ya fara zubar da wani baƙin ruwan dalma wanda duk wanda ya taɓa nan take zai kama da wuta. Ita kuma aljana Zabariya, tauraruwa mai wutsiya, wata baƙar guguwa ta zama ta ringa ratsa sadaukan birnin Ruma. Duk wanda ta bi ta kansa sai dai kaga sadauki ya kumbura ya tarwatse. Ɓangaren dakarun birnin Ruma kuwa su ma suna iyakar ƙoƙarinsu, domin kuwa suna yi wa rundunar aljani Fargan mummunan ɓarna, domin su ma ba a baya ba ne wajen jarumta da bajinta da tsabar hatsaribanci. Ganin irin ɓarnan da ake musu yasa suka canza salon faɗan, suka ringa dunƙulewa mutum uku-uku suna masu haɗe bayansu. A lokacin ne rundunar aljani Fargan suka fara tagayyara, domin duk aljanin mutum dodo da ya tunkari dakarun ƙasar kuma dakarun ƙasar Ruma ƙwaf ɗaya suke masa, domin lokaci ɗaya wani zai kawo sara da ka kare kafin ka ankara na biyun ya soka maka takobi a ciki. Shi kuwa na uku sare maka kai zai yi. Shi kuwa Boka Nazara tashi sama ya rinka sabkewa aljanun da ke shawagi a sama ruwan bala'i da buɗe musu ƙofofi iri-iri na masifa. Yadda ƙasar mai fuka-fuki aka yi dinga shawagi a sama, aljannu da shidaɗun dodanni na kai masa rabta yana kaucewa yana kai musu bugu da sandarsa ta tsafi. Yayin da Basadaukiya ke can tsakiyar aljanu da dodanni tana sauke musu masifar yaƙi, ga ta dai ƙarama kamar aljani ya bushe ta, amma sai masifa, domin kisa take ba saurarawa. Duk aljani, dodo ko ɗan fashin da guntun tsautsayi ya sa ya gifta gabanta, sunansa ya zama gawa, domin ƙwafa ɗaya take masa. Idan aljannu da dodanni suka yi kukan kura suka yayyame ta, kamar za su kai da ƙasa, amma da ta yi gunji haɗe da kururuwa sai ta yi watsi da su, sai dai kaga kawuna, hannuwa da ƙafafu. Aljannu na shawagi a sama, dole kanwan naƙi ta sa aljannun suka ringa ja da baya da ita. Ba su ma tunkararta, ganin haka yasa ita ta ringa danna su. Idan aljani ya ga tana ƙoƙarin cin masa, sai dai kaga ya buɗe fuka-fukinsa ya tashi sama ya canza waje. Idan kuwa bai yi sa'a ba, daka tsalle take yi kamar tsuntsuwa ta bi shi sama ta yi filla-filla da shi. Ka ji 'yar ƙarama mai yaji. Al'amarin sarkin yaƙi Farha, wato baban Basadaukiya, shi ɓangarensa ba kyau, domin kisan ƙare dangi yake. Takubba ne guda biyu a hannunsa, lokaci ɗaya ke kai sara dama da hagu, yana tsarge aljannu haɗe da raba gangar jikinsu da kawunansu yadda ka san gobara da kogi. Haka yake tarwatsa abokan gaba yana bin ta kansu yana wucewa. Tabbas a wannan rana mutanen ƙasar Roma sun ga masifa, duk da ba a cikin birnin ake wannan yaƙi ba. Raurawa da girgizar ƙasa take take da ihun fitar rai, ƙarajin sadaukai, kururuwar aljannu su ne suka yi sanadiyyar fara rugurgujewar katangu, ruftawar rufi, karyewar manya-manyan gine-gine da ke cikin birnin. Sannan uwa uba ambaliya da kogin da ke bayan gari ya fara. Wannan ne dalilin da ya sa mafi yawan mutanen da ke birnin fara tagayyara, sai guje-guje suke da iface-iface. A can kuwa bayan gari cikin filin gasa tuni an baje duk wani gini da ya shaura a filin gasar. Yawan turmutsutsu da mayaƙan aljanu da mutane ke yi ne yasa aka niƙe gine-ginen da suka ruguje, hakan ya sa wajen ya koma fili fetal. To kar dai ku manta kuna sauraron littafin Bakandamiyar Gumurzu ne, littafi na 5 daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Yawan turmutsutsu da kai da kawowar da jinsin aljanu da mutane ke yi ne yasa suka niƙe duk wani gini da ya faɗi ƙasa a filin gasar. Hakan ce ta ba da damar bayar da fili fetal, babu wani gini da ya shaura. Abin zai baka mamaki idan na ce duk wannan bakin kwamitin da ake manyan gayyan na tsaye suna kallo. Shi aljani Fargan na tsaye kan iska a tsaye, a bayansa wasu firɗa-firɗa baƙaƙen aljannu ne wanda kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa su na daban ne, ba kamar shauran gama garin aljannu ba ne. Yayin da shi kuma sarki Nawar ya hakimi a wata kyakkyawar karagar mulki da ke zaune da ran a saman iska, hankalinsu gaba ɗaya yana kan wannan fili yana kallon wannan baƙin gumurzu, duk da cewa hankalinsu a tashe yake. Hakan ba zai hana ka ga nutsuwar mulki haɗe da izza irin ta manyan sarakuna da suka yarda da kansu ba a tare da shi.
Tsaye a gefe da gefensa wannan sadaukan ne guda shida wanda ke sanye da jajayen kaya abin mamaki, su ma a tsaye suke akan iska, sai dai su hankalinsu gaba ɗaya ba shi kan wannan fafatawa da ake, hankalinsu yana kan Sarki Nawal, ko ƙuda bai isa ya zaɓe shi ba face sun kashe shi. Ƙarin abin mamaki, duk wannan baƙin gumurzu da ake, babu wani mayaƙi daga jinsin mutum, aljan ko dodo da ya yi yunƙurin kai musu hari. Kai hasali ma babu wanda hankalinsa yake kansu, yadda ka san babu su a wajen ma. Ko dan ban yi mamaki ba, domin 'yan magana sun yi gaskiya da suka ce ai ko kura ta san gidan mai babbar sanda, kuma wasa da wargi ma akwai wajen da ake yin sa. Ina ga wannan shi ne dalili. Haka aka ci gaba da wannan baƙin gumurzu wanda ko da a garin ƙuri kake wajen sa ido ba kai saka bambance ɓangaren da yake samun nasara ba. Haka abin ya wanzu har duhun dare ya shigo, gari ya waye babu zancen saurarawa. Dole ƙanwan naƙi kuma wuya ko da magani ba daɗi. Dole ta sa kowanne ɓangare suka ja baya suna masu mai da numfashi kamar ransu zai fita. Jikinsu duk ya rine da jini da toka haɗe da ƙura. Lokacin ne fa kowane ɓangare suka ga mummunan ɓarnar da aka yi musu, inda kowace runduna aƙalla ta rasa kaso 3 cikin 5 ɗin dakarunta. Wannan ne dalilin da ya sa kowace runduna ta ƙara fusata. Nan da nan suka manta da wata gajiya da ke tattare da su, suka kurma uban ihu haɗe da kacimewa da sabon azababben yaƙi mai tsoratarwa. Su kuwa manyan gayyar hararar juna suka fara yi cikin tsananin fushi da ƙunar zuciya. Sarki Nawal ya miƙe tsaye a da yin girgiza, nan take wani farin silke mai ɗaukar ido ya bayyana a jikinsa. Masu tsaron lafiyarsa na ganin haka su ma suka zare makamansu haɗe da ja da baya. Ba komai ne ya haifar da wannan hasken ba mai ɗaukar hankali face bayyana takobin da ke hannun aljani Fargam, wanda ya kai wa Sarki Nawal sara da ita. Tuni aljani Fargan ya kawar da kansa domin baya son ya ga irin mutuwar da wannan hamshakin sarkin zai yi, wato Sarki Nawal, saboda ya yi imanin cewa babu wani makami ko sulke da ya sai tara sharan wannan takobin ta haske face ya ɗarge shi gida biyu. Dama haka abin ya tsaya da sauƙi. Nan take jikin mutum zai ringa gurgujewa yana ruɓurɓushewa ya koma gari. Shi kuwa Sarki Nawal cikin zafin nama irin na walƙiya shi ma ya zara takobinsa ya kare saran. Hakan ce ta sa wata matsanancin haske haɗe da iska mai tsananin ƙarfi suka yi fitar ɓutu daga jikin takubban, suka yi watsi da duk wata halitta da ke shawagi a sararin samaniya. Hakan ce ta jawo dakatawa da wannan baƙin gumurzu da ake kallo ya koma sama. Kowa ka duba fuskarsa cike take da tsantsar mamaki da ta'ajjibi na ta yaya waɗannan hatsabiban suka mallaki takubban haske. Ganin tashin da Sarki Nawal ya yi shi ya sa aljani Fargan shi ma ya gyara tsayuwarsa haɗe da dukan iskar ƙafafuwansa. Hakan ya sa ya luluƙa sama har sai da ya kusan ɓacewa cikin gajimare, sannan ya silmiyo ƙasa lu kamar an harbo shi. Sarki Nawal yana tsaye yana kallon sama bai yi aune ba sai ganin aljani Fargan ya yi a saman kansa yana kawo masa mummunan sara. Ba don ya yi shauri ya tsuguna ba da tuni aljani Fargan ya cizge masa kai. Amma duk da haka sai da iskan saran da aljani Fargan ya kawo masa ta yi watsi da dakarun da ke tsaronsa. Ganin wannan mummunan harin da aljani Fargan ya kawo masa nisa, Sarki Nawal fiddo takobinsa a da gyara tsayuwa domin ya ga abin na yi ne. Idan har bai yi da gaske ba to aljani Fargan kwaf ɗaya zai masa. Shi kuwa aljani Fargan can gefe ya dire kusa da dakarun da suke tsaron lafiyarsa yana mai zuba wa Sarki Nawal ido cikin wani irin kallo mai cike da ban mamaki. Kafin ya buɗe baki ya fara yi wa Sarki Nawal magana. Tabbas ka cika da bibi kuma sadauki, domin kuwa wannan shine karo na farko da na yi fannin da wannan hari mai suna dirar ɗaukar rai ga wani abin halitta ba tare da na ɗauke ruhinsa ba daga gangar jikinsa. Kai ne abin halitta na na farko da ya taɓa kuɓuta daga wannan hari nawa, don haka ya zama tilas a gare ni da in halaka ka, sannan in shafe wannan birni naka daga doron ƙasa ta yadda duk wanda ya tuna da ku ma sai ya yi muku kuka. Saboda uƙubar da zan gana muku, kai Sarki Nawal. Kai Sarki Nawal ya daka masa tsawa, haɗe da nuna shi da yatsa, sannan ya fara magana cikin tsantsar fusatar da bai taɓa yin irinsa ba. A gani a ƙasa maganin dogon zance, ka sani yawan magana na mata ne, don haka ga maza nan bisa kanka. Nan take Sarki Nawal ya farfado da matsanancin gudu a kan iska, yadda ka san yana taka turɓaya haka yake taka iska, hannunsa na riƙe da takobi wadda take a cikin kuɓenta, wanda har yanzu bai zaro ta ba saboda wani dalili nasa na kansa.
Shi kuwa aljani Fargan, ganin Sarki Nawwar ya tunkaro shi da azababben gudu, shi yasa shi ma ya watsar da tasa takobin haɗe da ƙunto wata takobin daga gadon bayansa, ya riƙe ta a hannunsa ba tare da ya zare ta ba. Sannan shi ma ya falfala da gudu ya tunkari Sarki Nawwar cikin mugun nufi. Su kuwa masu tsaron lafiyar su ƙara ja da baya suka yi, domin wannan faɗan ba na shiga ba ne. Aljani Fargan ya zara takobinsa ya kai wa Sarki Nawwar sara, nan take wani haske mai ɗaukar ido ya gauraye filin yaƙin, sai dai kafin saran ya kai ga jikin. To jama'a, ai mana haƙuri, ina jin gaskiya na yi kuskure a karanta wannan littafi. Wato ainihin wancan babin ina jin shi ne a farko, sai na fara ɗauko wannan shafin. Ina jin na yi kuskure a shafi, sai ku gafarce mu, ina jin za ku a kanku. Yanzu ina jin za mu tashi a shafi na 48. Sarki Nawwar ya gyara tsayuwarsa, sannan ya ci gaba da magana: Kamar yadda ka gaji taka takobin a hannun mahaifinka aljani Furzu dodon maza, ni ma haka na gaji nawa takobin daga hannun kakana da mahaifinka. Tare suka je ƙoƙon mutuwa domin mallakan makaman haske. A tare da su akwai haɗaɗɗiyar tawagar da ta ƙunshi haɗabiban bokaye, jajirtattun sadaukai da jarumai. Hamshaƙan sarakuna da 'ya'yan sarakuna daga jinsin mutane da aljanu da dodanni kusan 10,000 daga nahiyoyi daban-daban na duniya, wanda kowanne daga cikinsu ya sallama rayuwarsa domin ya mallaki makaman haske. Sai dai abin takaici, ƙalilan ne daga cikinsu suka samu isa kogon mutuwa, wanda mafi yawancinsu sun samu nakasa da muggan raunuka saboda tsabar masifun da ke tattare a hanyar zuwa kogon mutuwa. Sai dai duk wannan masifar da ke kan hanya kamar a sanya kofi a kamfaci ruwan da ke cike da babban bokiti ne idan aka kwatanta masifar da ke cikin kogon mutuwa da wanda ke kan hanya. Haka suka shiga cikin wannan kogon, wanda tun a tashin farko aka hallaka gaba ɗaya mutanen da suka yi shaura. Ya rage daga kakana sai babanka, kuma sun haɗu da muggan raunuka suka tagayyara, wanda kowanne daga cikinsu bai san adadin ko sau nawa ya suma ba. Daga ƙarshe kakana ya samu damar mallakan takobi ɗaya, inda ya bar mahaifinka cikin halin suma. Yayin da ya fito ya jira 'yan sa'o'i ko zai ga wani ya fito daga ƙoƙon, bai ga kowa ba, sai ya kamo hanya ya komo gida. Saboda tsabar wuya da muggan raunukan da ya ji ne sai da ya shekara 2 yana jiya kafin daga baya ya rasu. Lokacin mahaifina yana yaro, kakata ita ta ci gaba da ba ma wannan takobi tsaro da kariya da taimakon babban bokan kakana, wanda shine kakan bokana Nazara. Har lokacin da mahaifina ya girma ta damƙa masa takobin, haka ya ci gaba da ajiyarta, bai taɓa amfani da ita ba har ya mutu. Ni ma na gada. Ni ma ban taɓa amfani da ita ba sai yau da tura ta kai bango na ga ka fito da taka takobin, wadda kaf duniya ban yi zaton akwai wanda ya mallaki takobin haske bayan ni da ahalina. Jinjina ga mahaifinka domin ya cika namijin duniya, amma duk da haka babu abin da ya isa ya tsaida ni daga cikar burina. Don haka na ci alwashin ko ta halin ƙaƙa sai na halaka ka, ko don in mallaki wannan takobi taka. Sarki Narwar na zuwa nan a zancensa sai ya jinjina takobinsa, wanda hakan ta sa wani haske ya fito daga cikinta ya shiga jikin sa, sannan take ji wani azababben ƙarfi ya shige shi. Idanuwansa suka ringa haske kamar fitila, ya kwarara wata uwar kururuwa yadda kasan an harbo shi, haka ya ringa ratsa iska ya tunkari aljani Fargan. Ganin Sarki Nawwar ya tunkaro shi cikin shirin a yi ta ƙare, babu alamun sassauci tare da shi, hakan ya sa shi ma aljani Fargan ya ɗaga takobinsa ta haske sama ya jijjiga ta a saman iska. Hakan na faruwa sai wani dunƙulallen haske ya fita butu daga jikinta ya shiga jikin aljani Fargan. Hakan na faruwa sai ya ji wani azababben ƙarfi a jikinsa. Idanun suka rinka fitar da wani haske wanda ke ɗauke da azababbiyar ƙishirwar yaƙi. Hakan ta sa ya rangame bakinsa ya kwarara wata uwar kururuwa wadda ta yi sanadiyar motsawar ƙasar da ke filin yaƙin, kafin ya fallo da azababben gudu inda wani farin haske rinka yi masa rakiya. Sai da ya rage bai wuce taku uku ba su haɗu, sai kawai gani aka yi kowannen su ya daki iskar ƙafafuwansa. Hakan na faruwa kamar an cilla su suka luluka sararin samaniya, kafin kowanne daga cikin su ya jinjina takobinsa akan iska, wanda hakan ya sa hasken da ke jikin takubban nasu ya ƙaru inda har wani tartsatsi yake. Kafin kowanne daga cikinsu ya zage iya ƙarfinsa ya kawo wa ɗan uwansa mummunan sara, takubbansu na haɗuwa aka kwantsama wata firgitacciyar tsawa inda wani azababben haske wanda ke haɗe da wata dunƙulalliyar iska mai ƙarfi suka yo ƙasa. Hasken na dukan ƙasa ya haifar da wata mummunan ƙara, inda wata baƙar guguwa ta yi watsi da shauran mayaƙan da ke filin yaƙin. Kafin ƙasa ta ringa tsatsagewa tana rubtawa, bishiyoyi da suka yi shaura a filin yaƙin suka kama da wuta, tekun da ke bayan garin Ruma ta kaɗa Ruwan da ke cikinta ya rinƙa toroko, yana kumfa, yana ambaliya, yana afkawa cikin gari, yana rushe gine-ginen da suka yi shaura. Tabbas a yau mutanen Roma sun ga masifar da tun da aka ƙirƙiri daular Rumawa ba su taɓa gani ba. Ko da a tarihin magabata, wanda kusan rabin al'ummar birnin sun halaka, wasu ambaliyar ruwa ta halaka su, wasu gine-gine sun faɗo masu sun halaka. A wannan lokaci duk wani koren ganye da ke rayuwa a birnin Ruma sai da ya bushe. A can filin yaƙi kuwa duk wani ƙaramin hatsabibi tuni ya kai ƙasa, domin hatsabibancinsa da taƙarcinsa bai kai ya kalli wannan faɗa ba. Tuni sun afka cikin ƙasa, su kuwa manyan hatsabiban ɓangarensu babu kyau, domin wani irin azababben yaƙi ne suke mai taken ko ka iya sai ka gada, domin kowannensu ya gaji jarumta, bajinta haɗe da hatsabibanci, wanda kowannensu tambarin gidansu ne, gadon ahalinsu ne, ga kuma uwa uba kowannensu a yanzu jikin shi na ɗauke da sirrin takobin haske, wanda shi kaɗai ya isa ya sa mutum ya gallabi al'umma, mutum da aljan da dodanni. Yayin da gumu ya yi gumu, rintsi ya yi rintsi, guguwar annoba ta tashi, sai abin ya ƙara rincaɓewa, domin yaƙin tuni ya koma turnuƙo faɗan iblisai. Waɗannan manyan hatsabiban tuni sun tashi hankalin sararin samaniya, domin iskar ma kanta da ke kai kawo a sararin samaniya tuni ta canza ta gurɓata, wanda da a ce mutum zai shaƙe ta babu abin da zai hana ya rasa rayuwarsa. Su kuwa manyan hatsabiban, wato Sarki Nawal da Aljani Fargan, wani irin azababben yaƙi ne suke wanda babu sassauci a tare da kowannensu. Kamar walƙiya suke sarrafa jikunansu, domin kuwa lokaci ɗaya za ga sun kai shara hagu da damansu, amma kamar almara sai kaga kowannensu ya kare saran a da mai da martani. Haƙiƙa su kansu sai da abin ya girmame musu, domin su kansu sun san jarumta da bajinta da suke nunawa ta girmi wadda suke da ita. Tsananin zafin naman da suke amfani da shi wajen yaƙin ya wuce duk tunanin mai tunani, dole sa suka ja da baya suna masu zuba wa junansu idanu, babu alamun gajiya a tare da su, hasali ma kowannensu ji yake kamar yanzu ya fara wannan gumurzu. Ganin har yanzu babu wanda ya samu damar koya lakutan jikin ɗan uwansa, shi yasa suka ƙara fusata, suka ɗaga takubbansu sama, suka yi ƙaraji da gunji, suka kawo wa junansu sara. Nan take wani dunƙulallen haske ya tabbatu daga jikin takubbansu, inda aka samu bambanci shine hasken da ya fito daga cikin takobin Sarki Nawal fari ne, shi kuwa na jikin takobin Aljani Fargam ruwan ƙasa ne. Hasken guda biyu na haɗuwa suka haifar da wata irin tsawa mai cusa tsoro a zukatan masu kallo, inda hasken guda biyu suka fara yaƙar junansu. Idan farin haske ya danna ruwan ƙasa, sai shi ma ruwan ƙasa ya danna farin haske. A haka suka ɗau tsawon lokaci ana wannan turmutsutsu. Ana cikin wannan hali ne sai ga Boka Nazara ya bayyana a bayan Sarki Nawal. Cikin alamun damuwa da tashin hankali ya fara magana cikin gaggawa, "Ya mai girma, akwai matsala fa." Cikin sauri Sarki Nawal ya juyo ya kalle shi, "Matsala ta me kuma?" Boka Nazara ya ci gaba da magana, "Al'ummarmu suna cikin tashin hankali, domin duk wani gini da ke birninmu ya rushe. Da yawa daga cikin al'ummarmu halakai.